Amsa ba. To, ci gaban shine maji'u Quraishin li Abi Talibin marratan thaniya. Can a baya mun ji an ce walaqad saru ila ammihi, sun je zuwa ga babbansa, suka nemi dai abin da suka nema akan cewa ya hana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da batar da cewa iyayensu batattu ne da zagin allolinsu da sauransu. To gashi nan yanzu sun zo, maji'u Quraishin, zuwan Quraishawa, li Abi Talibin marratan thaniyatan, zuwa ga Abu Talib karo na biyu. Lamma ra'at Quraishun, yaƙin da Quraishawa suka ga istimraran nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi nashri da'watihi, ci gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin yaɗa da'awansa, wa difaya ammihi anhu, da kariyan baffansa a gare shi, mashau ila ammihi marratan thaniyatan, sai suka je, sai suka tafi zuwa ga baffansa karo na biyu. Wa qalu lahu, sai suka ce masa: Inna la nasbiru ala shatmi aba'ina, mu fa ba za mu ci gaba da haƙuri akan zagin iyayenmu ba, wa tasfihi uqulina, da wawuntar da hankulanmu, wa aibi alihatina, da kuma aibata abun bautanmu. Fa imma am tamna ibna akhika, imma dai ka hana ɗan ɗan uwanka, wa imma an ta'zana lana biman'ihi, ko kuma kai mana izini mu mu hana shi. To abin da suka zo suka gaya ma shi baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan, Abu Talib. Fada'ahu ammuhu, sai baffansa ya kira sa, wa talaba min wa ayyamtani'a, sai ya nema daga gare shi akan ya hannu da da'awa, khawfan alaihi min Quraishin, saboda yana tsoron cutarwan Quraishawa a gare shi. Fa abar rasul, sai ma'aiki ya ƙi. Ina ai ba zai yiwu ba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatihi wallahu ya'simuka minan nas. Ko wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Na'am. To shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba, wa qala, sai ya ce: Wallahi la atruku hadha al-amra, wallahi bazan bar wannan al'amari ba na da'awa zuwa ga bautan Allah, na da'awa zuwa ga kadaita Allah. Wallahi la atruku hadha al-amra, wallahi bazan bar wannan al'amari ba, hatta yuzhirahu Allah, har sai Allah ya bayyana shi, au ahlika dunahu, ko kuma kafin tabbatuwan hakan ni ya zamanto na hallaka. Faƙala lahu ammu, sai baffansa ya ce masa: Idhhab wa qul ma ahbabt, ka tafi ka faɗi abin da kake so. Ya ce: Fa wallahi, na rantse da Allah, la uslimuka abadan, wallahi ni ba zan ba da kai ba har abada. Abin da ya gaya mai kenan ma'aiki, ko ya ci gaba da da'awa na kiran al'umma zuwa ga musulunci.